To masu sauraro, Pretty Girl ce ta zo muku da cigaban labarin zaman hostel kashi na 23. Mun tsaya inda Nabila take cewa, "Allah ya sa haka Salma, na gode da kika fahimce ni." Bikin Salma ya rage saura kwana 5 aka kawo lefe. Akwati shida ne wanda suke cike da kaya taf masu tsada. Munira ta yaba da kayan lefen, amma ita kuwa Salma kuka ta yi a ɗaki. Ganin da Munira ta kukan yayi yawa ya sa ta matsa akan sai ta sanar da ita me ke damunta. Cikin kuka ta ce, "Haba Munira, ki fa duba ki ga wai akwati shida. A cikin akwati shida set ɗin gold biyu aka sa, guda ɗaya ne mai tsada a ciki. Haba Munira, ai wallahi ko yanzu da nake gidanmu ina sa gold masu tsada kamar na lefena." Ƙarasa maganan ta yi da kuka. Kallon Salma Munira ta yi, haushi ta ji ta bata. Tsaki ta yi haɗe da cewa, "Mai hali baya canzawa, Allah ya kyauta miki Salma, ban ga wani abun kushewa a kayan lefenki ba. Kaya masu tsada ya sa miki, ba masu arha ba. Ƙaramar atamfa a ciki ita ce ta 10,000." Ita ma Salma tsaki ta haɗe da cewa, "Ai daman na san haka zaki ce." Miƙewa tsaye Munira ta yi tana cewa, "Ki dai zama mai godiyar Allah, domin idan baki gode wa rahamar shi ba, za ki gode ma azabar shi. Matsala ta da ke kenan, ba a maganar arziki da ke." Fita Munira ta yi haɗe da faɗin, "Eh na ji, ba a yi." Yau ta kasance Saturday, yau aka ɗaura auren Ummu Salama. Ba su yi wani event ba bayan kamu da aka yi, sai kuma walima da aka yi bayan an ɗaura aure. Babban malama aka kira ta yi wa'azi mai shiga jiki. Bayan magariba aka zo ɗaukan amarya, da yake a garin za ta zauna shi yasa ba su zo da wuri ba. Mayafi ta sa ta rufe fuskanta yayin da baba da mama suke mata nasiha. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi tana shishshekar kuka. Sai da 'yan uwanta da abokan arziki suka gama mata nasiha sannan aka fito da mota za a kai ta. A cikin mota ƙanwar babanta ta sa ta, hannunta riƙe da na Munira. Buɗe fuskarta ta yi ta ce, "Shigo mana Munira." Ganin Munira ta yi ba hawaye a idon Salma. Cikin mamaki ta ce, "Daman ba kuka kike ba?" "Tab, wani kuka? Kukan ƙarya ne. To kukan me zan yi? Abin da gari ɗaya muke kuma bani da wata fargaba, tsoron me zan ji?" Yatsa Munira ta ɗora a lips ɗinta haɗe da cewa, "Shh, rufe fuskarki, ga yayar mama nan zuwa. Shegen surutu ya miki yawa, ba motar nan zan zauna ba. Mutane biyu za su zauna da ke, kuma tsofaffi ne, kar ki damu, sai mun haɗu a gidan." A falo aka zaunar da Salma, ‘yan uwan mijinta su huɗu suna zaune, suna shigowa suka tarbe su. Zama ta a kujera fuskar ta a rufe. Baba Ladi ce ta buɗe wurin da addu'a, wato senior sister mamanta. Sai da ta gama addu'a sannan suka ba mu ‘yan uwan miji amaryarsu Salma, kamar yadda aka saba. Nan suka yi mata addu'a suka yi ta nasiha. Daga ƙarshe tsofaffi suka tafi suka watse. Ba ƙawar da Salma ta gayyata daga Munira su ‘yan uwanta. Buɗe fuska ta yi tana ƙare ma falon kallo. Taɓe baki ta haɗe da cewa, "Tabɗi jam." A hankali ba tare da kowa ya ji ba sai Munira take kusa da ita sosai. A Kaduna idan an kai amarya kwana ake yi, haka ne yasa ƙawayen amarya suka baje a gado bayan sun yi ciye-ciye. Fita falo Salma tai, tana fita ta kira Munira a waya. Ita ma fitowa ta yi. Hannu ta sa a waist ɗinta tana faɗin, "Munira, ki ga fa two bedroom sai kitchen da falo ɗaya." Shiru Munira ta yi sai da Salma ta gama magana sannan ta ce, "Two bedrooms with toilet and kitchen ne. Wallahi gidan ya min kyau. Kowane ɗaki akwai toilet a ciki. Sannan ga kuma toilet a falo. Gashi falo ɗinki babba, haka shi ma kitchen ɗin babba. Kuma an zuba miki kaya." Rolling eyes ɗinta Munira ta yi tana ƙare ma falon kallo tana faɗin, "Wallahi komai yayi, ban ga wani abun aibu ba." Zama Salma ta yi a kujera haɗe da jin tsaki tana faɗin, "Wallahi ke gaba ɗayan ki baki da daɗin zance. Na tabbata da Nabila ce za ta fahimce ni." Murmushi ta yi kana ta ce, "Ummu Salama kenan. Nabila da kika sani a baya ba ita ce yanzu ba. Yanzu rayuwar aure mai koya wa mutum hankali ce. Wallahi Nabila ta yi sanyi yanzu." Ƙarasa maganar ta yi da cewa, "Ke da ya kamata ki yi ta addu'a akan Allah ya sa kar ya fahimci ke ba virgin ba ce, amma kina wasu tunanin banza da wofi." Dafa kafaɗar Munira ta haɗe da cewa, "Ni ba wannan ne ya dame ni ba, inda na sha kin fi budurwa. Ina ganin tallan maganin matar kuma kayanta na da tsada. Kin san kuwa duk abu mai tsada zai yi kyau. Kar ki manta ba a shi kaɗai na tsaya ba, na haɗa da wasu. Ni dai kawai addu'a da nake shine Allah ya sa bananan shi babba ce, saboda idan ƙarama ce ba za ta matse HQ ɗina ba. Kin ga idan ko babba ce za ta matse ni gam, domin ba ƙaramar banana ba ce ta yi disvirgin ɗina. Kin san an ce wanda ya fara buɗe ki haka zurfin gurin yake." Ita kan Munira kallon Salma take domin yau ta fara jin wannan maganar. To Allah ya kyauta, amma ni fa yau na fara jin wannan zancen. Murmushi Salma ta yi kana ta ce, "Zaune a nan, da me da me kika sani?" Washe garin ranar Sai wajen ƙarfe 4 su Munira suka bar gidan Salma. Najib ne ya matsa musu akan su tafi gida. Gidan su Salma Munira ta koma domin sai ta ƙara kwana 2 kafin ta koma gida. Sai bayan sallan isha'i ya shigo, tun bayan tafiyar su Munira. Zaune take a falo cikin riga da zani na atamfa, fuskarta ta sha makeup. Tunda aka fara magana auren su ba su haɗu ba, sai dai ya kira ta a waya, shi ma sai ta ga dama za ta ɗauka. Amma hakan bai dame shi ba domin yana son ta. Ƙara mata kallo yake, a fili ya furta, gaskiya na daɗe ban san Ummu Salama a idona ba. Ashe haka ta girma ta sake ƙara kyau. Durƙusawa Salma ta yi haɗe da gaishe shi. Kayan ciye-ciye na gani a gabansu suna ci. Bayan sun gama ci ne na ga sun ɗauro alwala. Ko da suka idar da sallah, addu'a yayi, kana ya ɗaura hannun shi akan ta ya addu'a. Sauke hannun shi ya game da mata tambayoyi. Bata ji wani fargaba ba ko da ya fara mata tambayoyin. Hankali kwance take ba shi amsa, don ko tana alfahari da iyayenta domin sun ilmantar da ita. Rashin aiki da ilimin shi ne matsalarta. Kwanciya suka yi, kayan bacci ta sa, sannan ta kwanta da dogon hijab ɗinta. Shi ma kwanciya yayi, matsa kusa da ita yayi haɗe da janyo ta jikin shi. Tattaro hijabin ɗinta yayi ya cire yana faɗin, kwanciya da hijab baby, haba Salma. Hannu ya sa cikin rigarta haɗe da matsa bobs ɗinta. Ash, abin da kenan ta ce. Da sauri ta shiru da bakinta, ta tuna kamata yayi ta nuna mishi bata san komai ba. Amma kuma taɓawan da ya mata ta ji shi har jikinta, domin ta manta yaushe rabon da wani ya taɓa ta. Ganin haka yasa ya shiga wasa da bobs ɗinta. Hakan na mata daɗi, kukan daɗi take yi ƙasa-ƙasa domin ta kasa daurewa. A hankali ya raba ta da komai, shi ma ba komai a jikin shi. Gaba ɗaya hankalinsu ya tashi, babu inda bai taɓa a jikinta ba. Hannunta ya ɗaura akan sandar girman shi, kana ya ce, ki yi min wani abu Salma. Muryarta cike da tsatsin sha'awa ta ce, ban san me zan maka ba. Tana rufe baki ya hau kanta tare da yin addu'an saduwa da iyali. Daga bakin ƙofar HQ ɗinta, bananan shi ta yi gardaman shiga, amma yana tura ta, ta shige ciki. Ita kam Salma wani irin daɗi ne ya ratsa ta, ta kasa daurewa, bata san lokacin da ta fara kukan daɗi. Daga lokacin da ya fara sussukuwa da bananan shi a HQ ɗinta, daga wannan lokacin jikin shi ya sanyi, ya fara faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mazinaciya ita ce matar da na aura. Zara bananan shi yayi game da shiga bayi, wanka yayi haɗe da ɗauro alwala, sannan ya dawo ya fara sallah. Ko da ya idar, ɗaga hannu sama yayi, muryar shi na rawa da alama kuka zai yi, yana faɗin, astaghfirullah Allah na tuba idan wani laifi na aikata da ka haɗa ni da mazinaciya a matsayin mata, tunda nake ban taɓa aikata zina ba, ban taɓa kusantar zina ba. Ya Allah ka yafe min idan wani laifi na aikata, ko da a rashin sani ne. Salma da ke kwance tuni jikinta yayi sanyi. A zuciyarta take faɗin, ni Ummu Salama na shiga uku na lalace, ya aka ya gane? Duk maganin da na sha a banza kenan, na shiga uku, me zan ce wasu baba idan ya sake ni a daren nan? Ita ma kuka ta sa sannan ta shiga bathroom ta yi wanka. Ko da ta fito a ƙasa ta zauna nesa da shi sannan ta saki kuka. Har zuwa wannan lokacin bai sauke hannayen shi ba kuma bai daina addu'ar da yake yi ba, wanda a yanzu da kin ji muryar shi kin san kuka yake yi. Jiki a sanyaye Salma ta ƙaraso gaban shi, a ƙasa ta zube ƙafafunta sannan ta saki kuka. Tana faɗin, yayi Najib, abin da kake tunani ba haka ba ne ba. Ni ba mazinaciya bace, hasali ma sau ɗaya na taɓa sanin ɗa namiji a rayuwata. Ƙaddara ce ta afko min har wani ya min fyaɗe, ba don son raina ba haka ta faru ba. Ji yayi baya son ganin ta domin bai yarda da maganarta ba, saboda a yanda ya ji HQ ɗinta bai yi kama da wacce ta yi sex sau ɗaya ba. Duk da gurin a matse yake, haka zalika duk da shi saurayi ne, amma daga yanda yake moaning da kuma yanda ya ji ta, ya fahimci cewa idonta a buɗe yake. Buɗe baki ta yi da niyyar yin magana, ɗaga mata hannu ya haɗe da cewa, ki tashi min a nan, ban son ganin ki. Da ba dan akwai zumunci mai ƙarfi tsakanin mahaifina da mahaifinki ba, da na sake ki a daren nan. Ki sanar da ni gaskiya ko ke wace ce, idan kuma ba haka ba, gwara na sake ki domin ba na fatan haɗa zuri'a da mazinaciya, don ko zina shegiyar abu ce wacce take bin zuri'a. Kafe ta yi da ido yana faɗin, ina sauraron ki. Kuka Salma ta sa domin ji ta duniyar ta mata zafi. Ina ma a ce mafarki take yi, wayyo Allah, amma sai dai kash a zahiri abin yake faruwa. Kuka take yi sosai kamar ranta zai fita, don ko kunya kuwa ta gama jinta. Ta ina za ta fara fuskantar matsalar? Shin ta sanar da shi gaskiya ne? Tsawa ya daka mata game da cewa, ina sauraron ki. Na baki minti 2 ki sanar da ni gaskiya, idan ba haka ba ya rage naki. Kusan minti 5 Salma bata furta komai ba, sai ma kukanta da ya tsananta. Rai a ɓace ya furta, ki je na sake ki saki ɗaya. Zuwa gobe ki bar min gida. To masu sauraro, a nan zan tsaya da karanta wannan littafi saboda kasancewar lokaci. Domin samun ƙayatattun littattafanmu, Za ku iya yin searching ɗin channel ɗinmu da ke kan YouTube na MSAF TV. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun.